I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman bayanai sadda suke safa da marwa a kasuwar musanyar ɗan wasa da ma gasar cin kofin Club World Cup. Tun da kamar da ka sani, kasuwar musanyar ɗan wasa dama an riga an fara ta tun a watan Yulin da ta gabata ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, yayin da yanzu ana iya cewar ma an shafe guda wata guda ana wannan cefane ƙwarai da gaske, inda yanzu an shiga watan Yuli kuma ana sa ran cewar watan Agusta na kama, kakan wasa za ta kama ƙwarai da gaske a tsakiyar wannan wata na Agusta, kamar yadda bayanai daga gasanni gabaki ɗaya suka tabbatar. Kamar yadda ka sani, gasar cin kofin La Liga da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila duk za a fara su ne ƙwarai da gaske a ranar 16 ga watan Agusta shekara ta 2025 ɗin da muke ciki. To amma a wannan matakin ba a kammala gasar cin kofin Club World Cup ma tukunna. Akwai jerin ƙungiyoyi da dama wanda kakarsu bata kammala ma tukunna, balle su shiga lissafin shirye-shiryen tunkaran sabuwar kakan wasa ƙwarai da gaske a nahiyar Turai. Chelsea tana ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi. Za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense a wasan da za su murza a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Za mu dubi wannan wasa, za mu shiga cikin sa ƙwarai da gaske mu sharhi mu ga abin da muke tsammani a wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Kafin kuma mu dangana sansanin Real Madrid, wanda ita ma kana iya cewar kakan wasan ta bai kammala ba har yanzu. Duba da cewa tana nan tana murzale da a gasar cin kofin Club World Cup, kuma tana nan tana shirye-shiryen tunkaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato PSG a karawan da za su yi, karawa mai ɗumi tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a ranar Laraba mai zuwa. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, mu ji shirye-shiryen Real Madrid, mu ji shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ma PSG gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Kafin mu tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa, akwai bayanai ƙwarai da gaske. Sassanin Arsenal, ina labari ya kwana kan Victor Gyökeres? Muna ɗauke da wannan ƙarin bayani a daidai wannan lokaci, duba da cewar duk magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal abin da suke dako kenan a halin yanzu, Victor Gyökeres zuwansa cikin sassanin wannan ƙungiya ya zama na cewar sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne shi. Za mu dangana sansanin Manu, an dai makale har yanzu. Bayanin ɗan wasa Brian Mbeumo akwai shi ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya, duk da cewar babu wani rahoto kan sabon ɗan wasan gaba, amma dai za mu shiga sansanin ƙungiyar mu ji yadda jerin 'yan wasan ƙungiyar suka da sansanin Adisai domin fara shirye-shiryen tunkaran kakar wasa mai zuwa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Daga zarar mun dubi waɗannan bayanan, za mu karkare ta ne a birnin Barcelona, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙwarai da gaske a daidai lokacin da su ma suka fara shirye-shiryen tunkaran sabuwar kakan wasa. Sun rasa Nico Williams. To shin wani dan wasa suka fita nema a halin yanzu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa? Shin wane ne suke da shirin ganin cewa sun fidda kayan yaki, sun yi fafutukar ɗaukar su domin ya cike wannan gibi da Nico Williams ya ƙoƙarin cikewa kafin su yanke hukunci kafin dan wasa yanke hukunci na ganin ya sabunta kontragin sa? Muna ɗauke da cikakken bayani tare da ƙarin bayani kan lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. To, na ga wani ya saba rigan Thierry Henry ina ido yana cewa wai me ya haɗa da Thierry Henry dan Arsenal ne. To yau ga ta Cristiano Ronaldo. Sai ka ce ni dan ina ne? Man U ne ko Real Madrid ne ko Juventus zaka kai ko ƙasar Portugal, wa ma ya sani a daidai wannan gabar. Amma a wannan mataki, saƙon godiya na musamman ga Gambo Umar, ɗaya daga cikin fitattun magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United a wannan shafi ko shakka babu. Ya ce dama su ne farko a komai, kuma ga riga nan ƙwarai da gaske Gambo Umar na Manchester United, rigar Manchester United ta zo a daidai wannan lokaci, ka ganta na sabuwar kakan wasa wanda dai suka gabatar a shirye-shiryen su na tunkarar sabuwar kakan wasa. Ka dai ga rigan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, sai dai mu yi godiya 100% Gambo Umar. Kai dai ka san bayan da za a saka riga na babu sunana ba. In saka lamba 10 Matheus Cunha, akalla dai zan taimaka musu ku ba komai, amma dai rigan ta yi ba laifi ƙwarai da gaske. Ga dai riga sai Allah san barka yawa, amma dai babu wani labari gaskiya. Sun dai riga ka sai dai a ce an gode Allah, eh sai dai ai ba riga ƙwarai da gaske, amma bayan nan labarin ya sha babban al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United na gaba. Amma a wannan mataki ƙasar Amurka za mu fara dangana a daidai lokacin da muke tura saƙon godiya da musamman wa Gambo Umar da bakin da ya cewar a komai su ne farko a wannan shafi. Bai isa in ja ba.
Saboda na san haka bayanin sa yake 100% ko shakka babu. Amma a wannan mataki ƙasar Amurka za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, shirye-shiryen wato da take na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fluminense a wannan gasa na cin kofin Club World Cup a filin wasa na MetLife da ke birnin New Jersey ta ƙasar Amurka. Wannan wasa ne da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea suke dakon a zo a buga shi, saboda sun sani daga wannan karawa wasa ɗaya ne ta tsakaninsu da girgiza wannan kofi. Idan har suka dage suka doke ɗaya daga cikin Real Madrid ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG wacce za ta kai wasan ƙarshe a wannan gasa. Kana iya cewa akwai wani kofi a bakin layi, wasanni biyu ne tsakaninsu da wannan kofi. In har suka yi nasarori a waɗannan wasanni, maganan girgiza kofi ta tabbata a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu, la'akari da irin waɗannan bayanan. Amma kuma a daidai wannan lokaci, in ka dubi irin wasannin da Chelsea ta murza a wannan ƙasa, yanayin da abubuwa suka yi mata sauƙi, karewanta a mataki na biyu a rukuninta ya zame mata alheri. Shi yasa wani lokaci ba ya ka kure matakin ba ne, a'a, ka nemi mafi alheri shine abin da ake so. Kuma maganar gaskiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea alherin ta shine karkarewa a wannan mataki na biyu, kuma ta samu nasara mai nauyi ƙwarai da gaske a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Esperance na ƙasar Tunisia. Ka gani ko ƙungiyar da ta mamaye wannan rukuni ma yanzu ina take? Ta tafi gida. Kwarai ku da gaske ta tafi gida. Ai Botafogo ba rukunin su ɗaya da Botafogo ba, ni ina ne Flamengo. Flamengo sun tafi gida. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich sun kora su gida a wannan gasa. Ga Chelsea da ta kare a mataki na biyu, yanzu ta kai wasan kusa da ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Ka nemi mafi alheri a kodayaushe a rayuwa. Wannan darasi ne mai kyau tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take bamu a wannan gasa na cin kofin Club World Cup a daidai wannan lokaci. Bayan nan ta fito ta tunkari Benfica. Ta yi wato ɗauka ɗaya ta yi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, ta musu dukan wa na kama har 4-1. Duk da cewar wannan wasan ta nutsa an kai ƙarin lokaci, amma Chelsea ta binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. Bayan nan suka biyo Palmeiras, suka kama ƙungiyar ta Palmeiras, nan ma duk da gwagwarmaya da ɗan wasa Estevao Willian, sabon ɗan wasan sai sa suka yi, duk da haka suka samu nasara da ci 2-1 wannan wasan. Kaga dai hanya mafi sauƙi suke bi kuma sun kai kansu inda ake so a je a daidai wannan lokaci a wannan gasa. Kuma nasara a wannan zagayen yana iya kasancewa nasara wanda zai ƙara wa Chelsea kuɗi a asusunta, saboda ka sani wannan gasa na cin kofin Club World Cup, bayani guda ɗaya shine in har ka samu nasara a cikinsa, tabbas kaya za su shiga asusun ka cikin kwanciyar hankali a wannan gasa na cin kofin Club World Cup, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta sani akwai aiki a gabanta a wannan kara, tunda za ta tunkari ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ƙasar Brazil. Abin da zai baka mamaki shine wannan ƙungiya ta Fluminense ƙungiya ne da ba ita ba ne ƙungiyar da za a iya cewar zakara ce ita a ƙasar Brazil ta kuma samu nasarar dangana wannan gasa ta wannan dogon tafiya. Ita ma ba zakara bace. Kakan da ta gabata fa a mataki na wato ukun ƙarshe ta tsallake rijiya da baya ba ta dangana gasa mai daraja ta biyu ba a ƙasar Brazil. Abinda bayanai suka tabbatar kenan, haye rijiya can ƙasar teburi aka ta yaƙi da ta da ƙyar ta haye ta makale a wannan gasa. Duk da yanzu tana mataki na shida a wannan gasa na cin kofin league ta ƙasar Brazil, ta farfaɗo ƙwarai da gaske, tana ƙoƙarin inganta rawar da taka. Amma ta biyo hanyar towa wannan gasa ne saboda nasarar da suka samu na lashe gasar cin kofin Copa Libertadores ƙwarai da gaske, tunda ka sani shine ainihin gasa na wato zakaru a wannan yanki na kudancin Amurka, la'akari da bayanan da suke fitowa daga wannan gasa. To duk da haka ka bi gani a wannan gasa gogewar 'yan wasanta sun tallafa mata, fitattun 'yan wasa da take da su, musamman kaftin ɗin ƙungiyar Thiago Silva, wanda tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne ƙwarai da gaske, shi ma zai tunkari ƙungiyarsa. Joao Pedro ko ita ce ainihin ƙungiyar da ya fara murza leda kafin ya dangana ƙasar Ingila, ya murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, kafin kuma ya dangana Chelsea ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To yanzu dai gasu nan za a yi karambata. Abin da zai baka mamaki kuma abin da zai sa ka san cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fluminense tana da hatsari a wannan gasa shine rabi da kwatan ƙwallayen su duka daga minti 70 ne gangara suke zira ƙwallaye. Hatsarin su kenan su. Kaga kuma yadda suka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal. Al Hilal tana da ƴan ƙwallo masu nagarta. Al Hilal ƙungiya ne wanda idan ka kalli tawagar ƴan wasan ta kana iya cewar ma daga nahiyar Turai take. Ɗaya daga cikin manyan gasanni a nahiyar Turai take buga. Kalidou Koulibaly ɓangaren tsaron ba mai tsaron raganta ma Yassine Bounou tukunna. Ka kalle shi da ido da kyau, ka san cewar mai tsaron raga ne mai nagarta. Bayan nan kalli ɗan wasan tsakiya Serge Milinkovic Savic, Ruben Neves gabaki ɗaya a cikin togar koyi. Wannan Marcos Leonardo Guscad, Salim Aldawsari baya nan, amma shi ma kana iya saka shi a cikin lissafi ka ce ƙwarai da gaske ɗan ƙwallo ne da zai iya buga manyan gasanni a nahiyar Turai, la'akari da irin rawar da yake taka da kuma iyakar iyawansa da yake nuna a wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal take fafata. Amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fluminense ta lallaba ta yi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal ɗauka ɗaya, Ta jika musu aiki cikin dare, ta kuma binne su tare da shammatar su domin ganin kyau ta shiga wannan zagaye. Suna da hatsari. Ni abin da yake damuna da su shine za ga ma ba su wahala, za ga musu kuma a ƙarshe su da ƙwallo. Akwai wani matsiyacin yaron su da yake shigowa daga benci, wai Hercules ne ko menene sunansa, wallahi wannan in shigo daga benci ko dai ƙwallo a zare. Haka yau ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, haka yau ita ma wato Al Ahly a wannan gasa na cin kofin wato menene sunansa Club World Cup da ake murza a ƙasar Amurka. Ni shine abin da yake damuna da suna da hatsari ne 100% ƙwarai da gaske a wannan gasa, ko shakka babu. Amma dai bari mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, tunda ka sani ko shakka babu za a ɗebi ɗan kallo a cikin wannan kara, za a yi ba ta kashi ƙwarai da gaske a cikin wannan kara, za a yi ɗauki ba daɗi, tunda ƙungiyar ta Fluminense wasannin ta 11 da suka gabata ba a doke ta ba, kuma wasanni 5 da ta fafata daga cikin 7 a wannan 11 ba a zira mata ƙwallo a raga ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Inda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fluminense, abin da zai baka mamaki shine a wasannin da ta fafata a wannan gasa na cin kofin Club World Cup, ƙwallo ɗaya ta aka zira mata bayan wato hutun rabin lokaci a wannan gasa na cin kofin Club World Cup, ko shakka babu, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. A wannan akwai rikici a gaban Chelsea, akwai rikici a gaban su gaskiya. Tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fluminense nan sai an shirya, ana rina su, amma bisa ga dukkan alamu suna da kyau in ga ma gaskiya, ko shakka babu. Bayani na gaskiya shine dan wasa wato menene sunansa Romeo Lavia babu shi a cikin wannan kara saboda rauni da yake ɗauke da shi, kamar yadda Maresca ya tabbatar. Dan wasa Liam Delap shi ma saboda katin gargaɗi da ya karɓa an dakatar da shi, shi da Colwill duk ba za su buga wannan wasa ba. Kaga ba Levi Colwill, ba dan wasa Liam Delap, babu kuma Romeo Lavia a cikin wannan kara. Amma Maresca ya bayyana cewa a wannan mataki Nicholas Jackson ya shirya dawowa. Dan wasa Joao Pedro shi ma yana nan, duk kuma za su tallafa a ƙungiyar ta Chelsea a daidai lokacin da wato dan wasa Liam Delap babu shi a cikin wannan tawaga saboda wannan dakatarwa. Ya ce yana tsammanin 'yan wasan su zira ƙwallo. Kasan akwai wani bayani da Maresca na gane cewar Maresca shi ma ya a hankali, duk da bayanin nasa dai to ya dan yi nuna cewar kamar da hankali a ciki, amma kuma wani ɓangare zaka ce ka shirme kawai faɗa. Ya ce ya buzo dan wasan sa na gaba dukan su kuma zira ƙwallo 10, ƙwallo 12 a cikin su, su biyar duka, akan ya zama na cewa mutum ɗaya zira ƙwallo 40. Ya ce sai dai baka samu fitacciyar tawaga ba. Akwai shekarar da tawagar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, idan ban manta ba, suka yi ta cin ƙwallaye na bala'i, duka suka kasa ƙwallon a tsakaninsu, amma duk da haka suka gagara kai bantar saboda ba su da wannan masanin raga guda ɗaya wanda zai zira da yawa shi kadai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ma ta kasa ƙwallaye ta lashe kofuna, amma duk da haka sai da Pep ya je siyo ɗan wasa Erling Braut Haaland tukuna suka lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Akwai dalilin da yasa kowace ƙungiya take son wannan fitaccen mai cin ƙwallo da yawa, ko shakka babu. Amma yanzu ba wannan ba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kamar yake ga maka, nagartanta yana iya cetanta a wannan wasa da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fluminense, ko shakka babu, saboda tawagar ɗan wasan ƙungiyar ta Chelsea tabbas tawaga ne mai nagarta. Sun riga sun nuna a wannan gasa, kuma sun nuna cewar suna ɗauke da tawaga mai nauyi tare da 'yan wasa masu amfani, kuma sun nuna cewar a wannan zagaye na wasanni da ake na wato kwab ɗaya, in an doke ka kenan ka fita, ƙungiyar ta Chelsea ta nuna za ta iya. Maganar gaskiya shine Fluminense ita kanta ta sani kaiwa wasan ƙarshe a wannan gasa abu ne da ka iya yi mata nauyi, ko shakka babu. Ƙwarai ko da gaske zai iya yi mata nauyi sakamakon irin wannan dogon tafiya da suka kawo wannan matakin a wannan gasa. Amma kuma Chelsea kana iya cewar ta iya shiryawa a daidai wannan lokaci, kuma tana ganin za ta iya goga faɗa da ɗaya daga cikin Real Madrid ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wannan gasa na cin kofin Club World Cup, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Mu ajiye Chelsea a gefe guda, tunda muna ƙasar Amurka, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wacce take shirin tunkarar PSG a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Real Madrid ƙungiya ce wanda a wannan gasa ka sani ita ma ta yi dogon tafiya. Da yawa daga cikin mu mun sani cewa tun a farin farko muna tsammanin ta kawo wannan mataki, amma bayanin da zan gaya ma shine tabbas magoya bayan Barcelona suna nan suna dakon abin da zai je zo a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Na gaya maka ina zaune zaman zama na Nura Waila ya turo min wani bayani. Suna jira wannan karawa, suna jira. Na gaya wani dan Madrid a gidan mu, na ce masa wallahi dakon ku suke, ce min ya sani. Kuna suna kwafsawa, ya ce magana ya riga da ya kare. Kwanan su ya kare a wannan gasa na cin kofin Club World Cup, magoya baya za su musu rubdugu ƙwarai da gaske adawa, za kuma su kashe wannan ƙungiya. Amma karawa da PSG wasa ne mai matuƙar rabi, wanda a daidai lokacin da ake shirin tunkaran wannan wasa, bayanai sun tabbatar da cewa Alonso bai ji daɗi ba ko da minti guda shi da ma'aikatansa gabaki ɗaya a daidai lokacin da Real Madrid ta fafata wasa da Borussia Dortmund, musamman ƙarshen wannan wasan, yanda suke ganin cewa Tawagar 'yan wasan Real Madrid sun rasa lissafinsu a wannan wurin gabaki ɗaya. Ya zama da cewar ba su mai da hankali ba ko na minti guda, kuma sun buɗe gurabe tare da ba da dama Borussia Dortmund su shiga cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid su kuma ba su matsala tare da zira waɗannan ƙwallon da suka zira, domin ganin cewar sun samu sun ba da matsala wa Real Madrid ta fuskanci ƙalubale kafin ta samu tikitin dangana wannan wasan kusa da ƙarshe a gasar cikin kofin Club World Cup. Alonso an bayyana cewar aikin da ya fi mai da hankali kenan a halin yanzu domin ganin cewar ƙungiyarsa ta inganta lamarin gabaki ɗaya, ya zama da cewar ta shirya tunkaran karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta hanyar da ya dace, ba da irin wannan ƙalubale da suka fuskanta a karawa da Borussia Dortmund ba. Ka san karawansu da PSG nan fa akwai rikici, amma ka bari idan an zo wasan nan ne za mu duba na tsinake dangane da tawagar jerin ƙungiyar guda biyu a faifin bidiyo ƙwarai da gaske na sanyin safiyar Laraba idan Allah ya kai mu. Eh, ƙwarai da gaske za mu yi sharhi ko sakawa ba, dan akwai rikici, na gaya maka akwai rikita rikita. To yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewa ma'aikatan ƙungiyar ta Real Madrid tare da 'yan wasan gabaki ɗinsu, iyalansu duka an saka su a jirgi, kowa daga inda yake a duniya ya dangana ƙasar Amurka domin kasancewa tare da wato ɗan uwansa a ɓangaren tawagar Real Madrid ɗin, duk dai a shirye-shiryen tunkaran wasanni masu muhimmanci. Maganar gaskiya shine ko ɗan ƙwallon nan duk inda kaga an kira iyalansu an ce su sun fi samun kwanciyar hankali. In dai suna ganin iyalansu nan a ce suna buga wasa, sun san iyalansu suna filin wasa ko iyayensu, musamman waɗanda ba su da aure ko wanda ba su da ƴan mata ƙwarai da gaske, sun fi sake jiki su buga ƙwallo kuma sun fi samun kwanciyar hankali na ga maka. In ka lura kowace ƙasa ko a gasar cin kofin duniya ne akwai matakin da za a kai sai an gayyaci ƴan uwanka da abokan arziki ma a wani mataki duk su zo, saboda ganin su yana ƙara ma kuzari. To abin da Real Madrid take ƙoƙarin yi kenan a halin yanzu domin ganin cewa ta kirayi waɗannan jerin ƴan wasa gabaki ɗaya, ya zama na cewa sun samu wato iyalansu gabaki ɗaya a cikin filin wasa domin su shirya tunkaran karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG cikin kwanciyar hankali, tare da samun tabbacin cewa ƙwarai da gaske za su buga wannan wasa a gaban ƴan uwansu da kuma iyalansu a daidai wannan lokaci. Na yi magana dangane da tawagar jerin ƙungiyoyin wanda kakan wasansu bata kammala ba, kuma na faɗi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a cikin wannan lissafin. Real Madrid fa hankalinta bai kwanta ba ko na minti guda, saboda yanzu ta rubuta takarda a hukumance, ta danka hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya na ganin cewa sun buƙaci a ɗaga wasansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna wasan farko a gasar cin kofin La Liga, saboda suna ganin lokacin ba zai ishe su su shirya akan lokacin da ya dace su kuma huta kamar da ake tsammani domin tunkaran wannan wasa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna ba. An bayyana cewa yanzu haka suna yarjejeniya da Osasuna, in Osasuna ta sahale kuma suka samu sharkutar hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya gabaki ɗaya suka sahale wannan lamari, ƙungiyar ta Real Madrid za a ɗage wannan karawa da za ta yi da Osasuna a ranar 16 ga watan Agusta a mai da shi 29 ga watan Oktoba kamar da bayanai suka tabbatar. To ina ma suka samu lokacin? Sun ce sai sun huta, bayan hutu kuma duk so su atisayen share fage na shirin tunkaran sabuwar kakan wasa. Ina wannan lokacin kafin su fara nazarin tunkaran sabuwar kakan wasa? Baba na yan ƙwallon nan za su ji jiki, wallahi za su ji jiki ƙwarai da gaske. Kuma babu wani hutu fa, haka nan za a ci gaba da ƙwallo har shekara mai zuwa irin wannan lokacin. Kakan wasa tana kammala sai a shiga kuma shi lissafin gasar cin kofin duniya watan Yuli da watan Yuni. Waɗannan watanni guda biyu ma dai kamata ce sun huta, shi ma ƙwallo za a yi. Kaga shekara mai zuwa ana iya cewar gasar cin kofin Nations League ana gama ta za a shiga gasar cin kofin duniya. Ana gama gasar cin kofin duniya sai atisayen share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa, daga nan sai kakan wasan gaba ki ɗaya. In ƙwallon nan za su kare da wuri. Yasa ka ga su Antonio Rudiger tun kafin aje kona sun fara daure jiki yanda ka san goro. Dan ga maka haka yan Man City kaga da suka ƙwallo suka lashe kofuna uku ya kare. Duk raunuka suke tafa. John Stones ya gagar City. Stones har yanzu ya rasa ma menene yake damunsa. Wataƙila wata tirila aka samu ta bukan duwatsun shikin. Ya zama kaya kawai yanzu malam bakanta. To shirye-shiryen tunkaran kakar wasa mai zuwa muna teba dan wasa Fran Garcia saboda rawar da yake takawa Real Madrid, gudumar da yake bayarwa ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kuma Real Madrid din ana ganin ta yi tutsu kuma ta ƙi biyan kuɗi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica take buƙata akan Alvaro Carreras saboda irin wannan rawa ne da Fran Garcia ke taka kamar da bayanai suka tabbatar. To Real Madrid din an bayyana cewa tana ganin lamarin Alvaro Carreras din babu sauyi a ciki, shi yasa za su dasa aya akan lamarin kuma sun fara kallon jerin 'yan wasa daban-daban a wannan kasuwa. An bayyana ɗan wasa Alejandro Grimaldo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen An bayyana Miguel Gutierrez ƙwarai da gaske na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, wanda tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, shi ma yana cikin wannan lissafi kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Ga kuma Theo Hernandez, wanda shi ma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, duka a daidai lokacin da Real Madrid din take nazarin yadda za a yi ta inganta gurbin lamba 3 a cikin togar ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Nake to kuma waye ne da za a siyo ya san cewa akwai aiki gagarumi a gabansa, saboda kuzarin Fran Garcia nan Allah ba kowa ba ne ke da shi, ba kowa ke da kuzarin sa ke da hanzarin sa ba. Gashi ya fahimci lissafin abin da Alonso yake so yi, in ya tashi in ya fita da gudu zaka rantse ka ce an kunna mota ne ko wata mashin ta fita a guje, haka ke gudu, kuma hawa da sauka ke minti 90 zai yana wannan zirga-zirgan babu abin da ya dame shi, saboda akwai kuzarin, akwai lafiya, jini ne a jikinsa yake gudu ƙwarai da gaske, shi yasa yake wannan zirga-zirga cikin kwanciyar hankali, ba ma abin da ya dame shi ko na minti guda a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. To ana ta maganin Alvaro Carreras, ana ta maganin Alvaro Carreras, shin ina aka kwana a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kan lamarin wato sauran jerin 'yan wasan ƙungiyar, musamman Endrick? Endrick ɗan wasa ne wanda mun sani yanzu ba makomarsa tana kastana dabo a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yana son mintunan Murzalida. Kungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba ta da wani shiri a halin yanzu na ganin ta ajiye Gonzalo Garcia, ta kuma ba da dama wa Endrick dan ya murza leda a cikin sansanin wannan ƙungiya ko ya yaƙin neman riga ƙwarai da gaske, saboda muhimmiyar rawa tare da guduma na musamman da ɗan wasa Fran ko in ce Gonzalo Garcia yake ba ƙungiyar ta Real Madrid a cikin jerin wasanni da take fafata. Bayanan su nuna cewa lissafin Alonso shine yayi amfani da wannan ɗan wasa a ɓangaren gefe, yana maganar ɓangaren lamba 7 kenan, ɓangaren da ake ta rikici da Rodrigo a halin yanzu. Yana ganin cewa ƙwarai da gaske ya kamata kowannen gurbi ne ya buga, tunda Vinicius Junior ya tare ɗaya ɓangaren ƙwarai da gaske. To inda rikici yake a halin yanzu shine Alonso rahotanni sun ce yana nazarin amfani da 'yan duniya wannan gefen. Abin da yake ƙoƙarin kenan a halin yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ni kaɗai ina zaune nazari, nace to yanzu tsaya, idan aka ci Endrick zai buga wannan wurin, ya za a yi da Franco Mastantuono idan ya zo? Kuma Mastantuono shi wannan ainihin gurbin sa kenan, shine idan ya zo zai ba da daidaito kai tsewar Real Madrid idan ya shiga wannan gurbi ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali. To ga Mastantuono nan yana shirin zuwa cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda ka sani na sani in ya zo saboda ainihin gurbin sa ne zai ba da daidaitowar Real Madrid irin wanda ta kwana biyu tana buƙata, saboda jerin 'yan wasan na gaba babu ainihin wanda yake buga wannan gurbi ma gabaki ɗaya. To shine lissafin. Amma waɗannan bayanan da suke bayyana wannan wai za a yi amfani da Endrick yanzu kan ma shekarar gasar cin kofin duniya yana yaƙin neman mintunan wasa, ina zai ga wajen da zai dinga bayarwa wani yana buga wasa kafin shi ma buga? Ai ba zai yi ba, ba zai yi ba ko na minti guda a cikin sassanin Real Madrid ina ga maka. Kuma Mastantuono idan ya zo fara ƙoƙari shikenan, wannan gurbi ana iya cewa ta tafi ta tafi, magana ya riga da ya kare. Endrick da ya shiga uku kawai, shine abin da za mu ce, saboda yana ruwa, gaskiya yana ruwa, yawa yana ruwa. Kuma ka san maganar gaskiya shine ko tawagar Real Madrid abin da take buƙata yanzu shine wannan ƙarin daidaita. Dan in ka duba zaka ga yanzu haka dan wasa Federico Valverde shine yake buga wannan ɓangaren. Na yi wannan nazari nake to wai ma idan yanzu dan wasa Franco Mastantuono zuwa za a cire a tawagar Real Madrid a bashi dama? Ka kalli tsakiyar filin, kaga akwai dan wasa Federico Valverde a wannan gefen, ga Aurelien Tchouameni wanda duk tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ina ga maka babu dan ƙwallon da ya kashe fahimtar ainihin abin da Xabi Alonso ke buƙata. Shi za ka ga duk wani sarari da aka samu, duk wani minti da za a samu, zaka ga tabbas sai Alonso ya kira Aurelien Tchouameni sun yi magana, saboda shine mutumin da yake haɗa kan komai gabas da yamma kudu da arewa, yana fitar masa da lissafin yin da yake buƙata. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin wannan salo da dabaran wasa. Ga kuma ɗan wasa Dean Huijsen wanda ƙwarai da gaske za a rasa shi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, shi ma yana da matuƙar muhimmanci a wannan abin da Alonso yake so a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Real Madrid. To ka kalli tsakiyar filin yanzu, in ka duba za ga akwai Jude Bellingham wanda mun sani tabbas zai tafi hutu saboda tiyata da za a masa a farkon kakan wasa mai zuwa, amma a halin yanzu kaga da shi ake murza Jude Bellingham, Federico Valverde, Aurelien Tchouameni da Arda Güler duk suna cikin togar ƙungiyar. Yanzu in Mastantuono zuwa za a je, maganar gaskiya kenan. Ga su Rodrigo ana nan ana yaki da su, duk da yanzu mun ji bayanai da suka tabbatar da cewar tabbas ƙungiyar ta Real Madrid wannan dan wasa nata ana ganin cewar fa tabbas PSG ma ta shiga zaurci kuma tana so ta ɗauke shi a wannan kasuwa domin ganin cewar ta raba shi da ƙungiyar ta Real Madrid ta kuma ba shi ainihin abin da yake so. Yanzu idan ya je PSG ma yana zai buga shi din ma, ka kalle su fa su din ma, Kvaratskhelia, Desire Doue, Ousmane Dembele duk suna nan. To ina zai shiga? Ga Bradley Barcola shi ma yaƙin mintunan wasa yake a cikin sassan wannan ƙungiya. Sai dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske.
Kar ya gudu bai tsira ba shine lissafin a halin yanzu. Real Madrid an bayyana cewa a halin yanzu tabbas Ibrahima Konate dan wasa ne wanda ya bayyana cewa idan har yanke hukuncin barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, to babu wata ƙungiya da zai dangana sai Real Madrid. Real Madrid bayanai sun tabbatar da cewa ta lalubi dan wasan, ta ce masa ya dakata ya jira ta na minti kaɗan, duba da cewa tana sa ran a kasuwar musanyar dan wasa na shekara ta 2026 za ta mallake shi akan yarjejeniyar kyauta, kuma zai zama sabon dan wasan ƙungiyar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar daga cikin birnin Merseyside na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ni ko birnin Merseyside din za mu dangana ne ba. Mu je birnin Merseyside ta ƙasar Ingila, duk da babu wani bayani ƙwarai da gaske daga nan sai dai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, amma dai bari mu fara daga sansanin Arsenal tun da ƙasar Ingila za mu. Bari mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mu ji wainar da ake toya a halin yanzu. Masu Victor Gyökeres ba. Ka san na yi maganar Rodrigo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda an bayyana cewa ƙwarai da gaske hankalinsa ya fi karkata ne akan danganawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kuma ya fi so ya dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, shine damuwar wannan dan wasa gaba ɗaya, kamar yadda rahotanni suka nanata. To a halin yanzu bayanan suna ƙara tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal rikicinta a halin yanzu shine bayani guda ɗaya na gaskiya. In har za ta ce bana Rodrigo a wannan kasuwa, to da yiwuwar dole ne sai ta sallamar da ɗaya daga cikin Gabriel Martinelli ko Leandro Trossard kafin ta samu nasarar ɗaukar Rodrigo cikin kwanciyar hankali, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Yace to kaji a inda rikicin zai balle a halin yanzu a cikin sassanin wannan ƙungiya. Arsenal tana ƙoƙarin sabunta kontragin Leandro Trossard ne. Trossard ɗin da ake ganin tabbas a baya akwai jerin ƙungiyoyi da ƙasar Saudi Arabia wanda suka zo zawarcinsa a cikin sansanin Arsenal. Yanzu kuma gashi ana ta zancen fa sai fa ya tafi, sai fa ya tafi, sai fa ya tafi, ya ne abin zai kasance, ya ne abin zai kasance. To dai gashi nan yanzu an citar tukuna, a halin yanzu an tsaya ana dakon a ganin da abubuwa za su kasance a cikin sansanin Arsenal, wanda ana sa ran cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ta Arsenal ita ma a wannan mako ne jerin 'yan wasanta za su da sansanin atisaye domin su fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa, kamar da rahotanni suka bayyana. Bayanan sun bayyana cewar ƙwarai da gaske lissafin Arsenal ne. To kaga tunda ana maganan yin da za a sada sansanin atisaye, duk da na ga wani atisaye na musamman tabbas da mai horo sa Mikel Arteta ya shirya, duba da cewa yana son 'yan wasansa duk suna akan mataki mai kyau. Akwai wani atisaye da aka shirya musu na musamman ne a ƙasar Sifaniya. Ƙwarai da gaske, wanda wannan baya cikin lissafin ƙungiyar gabaki ɗaya. Sun yi wannan atisaye na daban ne, wannan ga wanda yake so ne, ga wanda yake so a kaiwa. Yanzu daga zaran an dawo kuma za a shiga sabon lale ne, wannan baya cikin lissafin Arsenal, baya cikin lissafin Arteta ko na minti guda. Yanzu sabon lale za a shiga a cikin sansanin wannan ƙungiya a fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. To har yanzu dai yarjejeniya bata kullu ba tsakanin Sporting Lisbon da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kan lamarin dan wasa Victor Gyökeres. An bayyana cewa inda rikici yake a halin yanzu shine fasalin yanda Arsenal za ta biya wannan kuɗi da ake magana kan ɗaukar ɗan wasa Victor Gyökeres, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan a daren Lahadin da ta gabata, mako ce daren Litinin da ta gabata, bayanai sun tabbatar da cewa akwai tayin Arsenal da ya shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting, amma Sporting ta ki amincewa da shi, wanda ana ganin wannan tayi na Arsenal shine euro miliyan 65 tare da ƙarin kuɗaɗen ƙari, kamar da rahotannin suka bayyana kan wannan ɗan wasa, inda ita ko Sporting ta dage lalle lalle sai euro miliyan 70 shine kawai abin da take son karɓa kan wannan ɗan wasa Victor Gyökeres a cikin sansanin wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Kamar yadda ka sani, Victor Gyökeres yana tura a halin yanzu, so yake kawai kai tsaye dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba tare da ɓata lokaci ba. So yake kawai ya tashi daga bacci a ce mar ɗauki jakanka ka tafi, tunda ya riga nana ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting ba wani zancen dawowa atisaye, ba zancen atisaye shirin tunkarar sabuwar kakan wasa a sansanin ƙungiyar, ba wani zance da zai ƙara shi da wannan ƙungiya, sai dai kawai a yi maganar yadda za a iya bar wannan ƙungiya, har yi haƙura da albashinsa kusan euro miliyan 2, kamar yadda bayanai suka tabbatar, duk dan ya adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting a daidai wannan gabar. Wannan watsi da suka yi da tayin da aka yi na 65 shi ma an ci bayyana cewa tabbas yana cikin yarjejeniya ne, yana cikin lissafin, kuma ana sa ran cewa za a iya samun yarjejeniya a koda shi ta kullum domin ganin cewa wannan dan wasa Victor Gyökeres ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bayani shine dama in dai har kaji an bayyana cewa bambancin ma euro miliyan 10 ne, ai magana ya kare, ba irin ta dan wasa Benjamin Sesko nan da bayanai suke ƙara haskaka abin ba. Dan fa an bayyana cewa dama yarjejeniyar da aka kulla kasuwar da ta gabata shine Arsenal za ta da neman sa a wannan kasuwa, kuma kuɗin gabaki ɗaya dududu kamar da na ka bayani ba zai fi wannan euro miliyan 65 ɗin ba, amma sun tsaya tsayin daka sun ce allabir sai ta kai 90, in ba a biya su euro miliyan 90 ba babu wanda ya sai ɗauke shi. Kuma ka san da ya haida kakan da ta gabata da ya yarda Arsenal da sun ɗauke shi akan fan miliyan 50.
Fan miliyan 50 ne kuɗin lokacin. Amma sai yanke hukuncin ya fi dacewa ya zauna a ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, don hakan zai fi taimakonsa domin ganin cewa ya inganta kansa ya kuma samu ci gaban da ya dace a tarihin sa na murza leda a cikin sassanin wannan ƙungiya kafin ya yanke hukuncin barin ƙungiya. Yanzu ga inda abin ya kai shi, shi ma da alama baya son barin ƙungiya. Bai haukace irin yadda mai sunansa Victor Gyökeres ne ya haukace ba ko na minti guda. Hankalinsa a kwance yake, so yake zanna yake nan sai ka ta zama a wurin ai. Zaka ga inganta kai kwadan babu abin da zaka cinga maka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dai bayanai sun tabbatar da cewa har yanzu tana tattaunawa a cikin sansanin ƙungiyarta da kuma ɓangaren Ebere Eze, duk da har yanzu ba su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace kan lamarin wannan ɗan wasa ba. Arsenal tana nazarin yadda za a ta ɗauki ɗan wasa Ebere Eze ne cikin kwanciyar hankali ba tare da ta wahalar da kanta ko kuma ta saka kanta a matakin da lalle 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 sai ta cefanar da wani ɗan wasa kafin ta ɗauke shi ba. Ana ganin cewar Arsenal ɗin tana nazarin biyan fam miliyan 20 sau uku domin mallakar ɗan wasa Ebere Eze a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, ya kuma sama sabon ɗan wasan da shi ma a tawagar ƙungiyar a shirye-shiryen su na tunkarar sabuwar kakan wasa da sun sani. Arteta ya jaddada dole su lashe kofi a wannan kakan wasa kamar yadda bayani suka tabbatar. Alhajin Allah, mu bar Arsenal ɗin na ga ishe su, mu dangana Manchester United, daga nan kawai mu karkare ta a birnin Barcelona. 'Yan ƙungiyar su Gambo Umar sun da atisaye, 'yan Manyu ba sun da atisaye, su menene sunan su Joshua Zirkzee, na ga duk sun da kware da gaske shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Jerin 'yan wasa irin su mai tsaron raga Andre Onana namu kenan, da shi da su Matthijs de Ligt, yawa Aiden Heaven, duk an dawo ƙwarai da gaske. Kobbie Mainoo na Manchester United, Mazraoui shi ma ya dawo ƙwarai da gaske, Mason Mount, Luke Shaw da Joshua Zirkzee, Amad Diallo, Harry Amass duk sun da, har da sabon dan wasa Matheus Cunha wanda na daga rigansa ka san yanzu lamba 10 ne shi. To an riga an kori Marcus Rashford, an yi sabon lamba 10 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan gaba. Amma sai dai kaga ba Bruno ai, ba Bruno, ba Diogo Dalot. Bayanai sun tabbatar da cewa Manchester United ta ƙara wa jerin 'yan wasan guda biyu sati guda domin ganin cewa sun ƙara barin lamarin ɗan wasa Diogo Jota. Rasuwar Diogo Jota ta ɗan ƙara nutsa a cikin zukatansu, su ɗan ƙara haɗi abin shine abin da Arsenal ta yi. Man U kai ta ɗan bar su ne su ɗan ƙara haɗi abin ya zama da cewa abin ya ɗan nutse a jikinsu kafin su da cikin sassanin wannan ƙungiya. Duk da an bayyana cewa tabbas wannan mutuwa na Diogo Jota ya saka su a mataki na tashin hankali da kuma tsoro, wanda an bayyana cewa ƙwarai da gaske ya sa manyan ta shawarce su ƙara ɗaukan mako guda su kasance tare da iyalansu, su kuma samu lokacin da za su tattauna kan lamarin domin ganin cewa su ɗan rage ƙarfin abin a kansu, kamar yadda rahotanni suka bayyana a daidai wannan gabar. Gadeji, kaftin bai da ba dai tukuna. Bruno bai da ba, wanda shine kadai yake ƙoƙari a ƙungiyar na gama. Sai dai yanzu wataƙila ya samu mataimaka su Matheus Cunha nan wataƙila da shi da Brian Mbeumo idan ya zo, don kasan Mbeumo yanzu sai dai a ce idan ya zo kawai, tunda sun gagara saya kuma sun kashe su mako 6, yanzu sun shiga na shida suna tattauna ɗaukan. Ka bari sai mun je kan Brian Mbeumo nan zan musu kaca-kaca. Sun Gamba Umar, wannan ƙungiyar naku ya hankali. Yawa ya hankali. Wallahi tallahi Allah dai sauke. To ana ta magana ba su da kuɗi, ba su da kuɗi, Manyu ta yi watsi da kuɗi. Kuɗi fa ina ga maka sun surutu har fan miliyan 10 shine abin da suka shiga yarjejeniyar kullawa tare da wannan gidan talabijin, wato gidan talabijin na Amazon, wanda shine zai ɗauki ƙungiyar ta Manchester United kakan wasa mai zuwa, zai ɗauki ƙungiyar ya zama da cewa an samu cikakken bayani dangane da ƙungiyar a kakan wasa mai zuwa, yadda ƙungiyar za ta kasance a filin wasa, ɗakin canja kaya, cikin sansanin ƙungiyar gabaki ɗaya, kamar da kaga na Arsenal ɗin nan. Wannan za a fidda me ba bature ke cewa abin documentary, abin da suke so suke nuna ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a kakan wasa mai zuwa. An bayyana cewa kuɗaɗen ma za su haura fan miliyan 10. Da Manyu ta karɓi kuɗi ta yi fuska, amma sun ce kai ina Amorim tun amintin farko ce ina baya so, baya son wannan abu wani minti guda. Kuma Manchester United ta amince da haka, suna ganin abin bai dace da salon abin da suke so su a cikin sansanin ƙungiyar ba, bai dace da ɓangaren harkar ƙwallon kafa ko kasuwanci, da kuma lokacin da aka kawo wannan abin bai kasance a lokacin da ya kamata ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amorim an bayyana cewa bai ji daɗin wannan abu kuma ba shi da kwanciyar hankali akan lamarin gabaki ɗaya, yasa Manyu da goyi bayan sa ta sa kafa ta shure lamarin gabaki ɗaya, ta ce kai ina ba zai yi ba, ba zai yi ba, kawai su bar shi. Miliyan 10 sun yafe, an yi asarar ta. Da cika kada sun karɓi 10 suka haɗa da wanda suke da yanzu sun biya kuɗin Brian Mbeumo a wuce wajen. To da sun biya kuɗin Mbeumo tun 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 tuni yanzu, amma sun ce ina Amazon su ɗauki miliyan 10 su ƙara gaba. To shikenan, sun ɗauki miliyan 10 sun ƙara gaba. Ina ka kwana kan lamarin Brian Mbeumo? An sake canja turancin ne, an ba mu saƙon yadda yake.
Yawa, an ce suna nan hankalinsu yana kansa, suna tattauna lamarin, kuma ana sa ran nan ba da jimawa za su kammala ɗaukansa. Bayan sati 6 sun gama sati 6 akan ba sa son biyan fam miliyan 60. Sun yi ta yi ba har 55 su cika ta miliyan 5 ɗin ya zama aiki. Sun yi. Yawa, saboda za su ce maka ba su da kuɗi, ana gwagwarmaya, tashin hankali ake yi, ba sa gasar cin kofin zakaru, a ba sa Europa, rikici da yawa a gaban su. Ku tsaya ku ci gaba da wasa. Za ku ga ba kwa gasar zakaru, ba kwa gasar cin kofin Europa. Ta yi na uku ma an ce babu tabbas za a amince da shi. Ta yi na uku manyan ma an ce babu tabbas a cewar rahotanni ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brentford za ta amince da wannan tayi. Na ce to dai Allah ya sauke. Allah ya sauke. Manyu ne kaɗai za su yi tayi uku huɗu akan ɗan wasa guda. Su kaɗai za su yi haka. Su kaɗai za su iya haka. Har yanzu dai ban ga maka wannan watan Yulin ba wani labari mai kyau. Kaji tayin Mbeumo ma an ce ana iya watsi da shi, kuma babu wani sabon labari kan ɗan wasan gaba. Abin da na ga magoya bayan suna jin daɗi a kai mani na bibi a shafukan sada zumunta kawai shine wai rigansa na uku da za su wallafa a wannan shekara. Wannan bakin rigan wanda zai dawo musu da nasarorin da suka samu a shekarun da suka gabata. Na ce ai manyu kenan yanzu. Nasarorin baya kawai shine abin da suke da shi. Bayanai dai sun tabbatar da cewa alakanta Manchester United da ake da Javi Guerra na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia duk wannan zancen banza ne kawai. Rahotanni sun ce duk labari ne kawai na shakulatin bangaro a cikin sassanin wannan ƙungiya. Sai Ederson shi ma ana ta maganar wai euro miliyan 60, euro miliyan Man United suka ga euro miliyan 60 yanzu. A radin Allah ba su rabi euro miliyan 60. To in haka ne su sai in bai mu manan sun isa. A to shine dai. Bayanai sun tabbatar da cewa Manchester United ɗan wasan ta na gaba Rasmus Højlund so yake zana a cikin sassanin ƙungiyar, baya son barin wannan ƙungiya. Rahotannin sun ce bayani guda ɗaya na gaskiya shine idan har Manchester United ta yanke hukuncin cefanar da shi, to fa a nan ne ya zama dole Rasmus Højlund ne adabu da wannan ƙungiya. Amma ka dakata. Ina za su yanke hukuncin sayar da abin da ba su da mai maye gurbin sa? Shi kaɗai da ɗan wasan su na gaba gurbin lamba 9. To yanzu in Amorim da suka sayar da shi, wa zai amfani da shi? Ya zama da cewa an bar shi ba shi da kowa ba kenan. Yana ruwa, ai shi yasa ba zai da a sayar ba, ya saya masa wani. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ga mai tsaron raga ma Onana an ce farashin sa yanzu fan miliyan 30 ga duk mai son saya. Duk wanda yake son saya, manyan kwa da kuɗi ku saye shi kawai, bai zama da cewa ko kun fitar da shi daga cikin ƙungiyar ma dai shi kenan, ko ba shi da wata ƙungiya. Bayanan sun tabbatar da cewa duk da wannan farashi zai wuya Onana ne bar manyu. Amorim dai an bayyana cewa a daidai wannan lokaci tare da mai horas da matsalar raga a sansanin manyu ba su da matsala da lamarin Onana. Ba su da matsala, suna jin daɗin zaman su a cikin sansanin ƙungiyar, kuma idan ya zama da cewa shine mai tsaron ragan su kakan wasa mai zuwa ma babu wata damuwa gabaki ɗaya, kamar da rahotanni suka bayyana. Allah ya sauke. Za ku zo ku yi da dama kuwa. Babana mu karkare ta a birnin Barcelona. Tabbas na yi bayanin yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da sauya lissafinta a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa domin ganin cewa ta maye gurbin ɗan wasa wato Nico Williams da ta yi yunƙurin shigo da shi cikin sansanin wannan ƙungiya, amma abubuwan suka gagara. To a halin yanzu ina ne hankalin Barcelona ya karkata? Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta yanke hukunci gaba ɗaya na cewar ɗan wasa Luis Diaz shine ɗan ƙwallon da ya kamata su fita yaƙin nema 100% domin ganin cewar sun kashi cikin sansanin wannan ƙungiya, kuma ya cike wannan gurbi da suke ganin cewar ɗan wasa Nico Williams zai cike musu a wato wannan toga na Barcelona. Sun sake watsi da lamarin Marcus Rashford. Sun yi watsi da wannan lamarin. Bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona dan wasan ya amince. Luis Diaz ya yarda cewa zai dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ko da tabbacin rajista ko babu tabbacin rajista, ko da wata yarjejeniya na zama a cikin wannan sansanin ƙungiya idan an yi masa wato ba a yi masa rajista ba a cikin sansanin wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Shi ya ce ba ruwansa, duk inda ta yi ruwa kawai rijiya ne, baya tsoron wani abu ko na minti guda a cikin sansanin wannan ƙungiya. Lissafinsa guda ɗaya kawai shine ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, shine inda hankalinsa ya karkata kuma shine inda lissafinsa yake gabaki ɗaya a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka nuna. To rahotannin sun bayyana cewa jami'insa shine yake da ƙwarin gwiwa ma a halin yanzu 100% na cewar Barcelona za ta mallaki ɗan wasa Luis Diaz kuma za ta yi masa rajista ba tare da ɓata lokaci ba. An bayyana cewar Diaz shine ɗan ƙwallon da dama tuntuni duk da rikita-rikitan da ya faru a Barcelona na watsi da ta yi da lamarin wato ɗan wasa Nico Williams, ko ce ɗan wasa Luis Diaz, ta mai da hankali kan lamarin Nico Williams a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. An ce duk da haka dai ko hankalinsa yana nan akan ɗan wasa Luis Diaz, yana kuma so ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona kamar da rahotanni suka bayyana. Da ce to dama tuntuni kuma wa ake ku? Tun da dama kun yanke hukuncin Luis Diaz kuke so, wannan ko ya zo ya ce yana son sai ku ce zai jira ku. In kun rasa ainihin ɗan ƙwallon da kuke buƙatar ɗauka sai ku da kansa, sai ya dakata.
Amma kun je kun biye shi. Yanzu gashi ya jika muku aiki, ya bula muku ƙasa ido, ya bar ku da dabaru kawai da lissafi a kasuwa, bayan kun ɗauki lissafin ku gabaki ɗaya kun ɗora a kansa shi kaɗai. To kaji yadda inda zance kwana a cikin sansanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Babu wani dogon nazari da Barcelona ta yi a daidai wannan gabar, nazarin nata ya karkare ne kawai gabaki ɗaya kan maganar Nico Williams. Gashi yanzu Nico ya bar ku da aiki gaba ɗaya. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewa a mintin ƙarshe ba, a makon da ya gabata kafin Nico yanke hukuncin cin gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, bayanan sun bayyana cewa a wannan lokacin ɓangaren Luis Diaz sun sanya alamu na tabbaci na cewa tabbas dan wasa Luis Diaz yana kasuwa idan har Barcelona ta yanke hukuncin neman sa. Sun riga sun ga ɓangaren dan wasan, sun ce tabbas, kun ce ɓangaren dan wasan sun ga Barcelona, sun ce fa shi ba yana kasuwa. Duk abin da suka yanke hukunci kawai shikenan, shi kan a shirye yake domin ganin cewa ya ɗauki jakarsa ya dangana wannan yanki. Nake to fa an buɗe wata sabuwar rikici kenan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Jami'insa ya bayyana musu cewa Liverpool yanzu haka tana son sayar da 'yan wasa saboda ta kashe kuɗi a wannan kasuwa, ta ce fano sabbin 'yan wasa. In baka manta ba, sun sayi Florian Wirtz fam miliyan 118, sun ci fano Jeremy Frimpong fam miliyan 30, sun haɗa da Mamardashvili, duk da bayan suka biya kuɗin sa ba tuntuni ya shigo cikin sassanin wannan ƙungiya. Milos Kerkez fam miliyan 45 zuwa 50. Kaga ko ai kuɗi sun rasu, kusan fam miliyan 200 ake zance aka kashe a wannan kasuwa kawai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kaga ko dole san yadda za a yi, amma duk wannan kuɗin yana iya kasancewa a shekarar da ta gabata ne, tunda kaga duk cefanen ai na watan Yuni ne. Watan Yuli kuma idan an shiga an buɗe sabbin littattafai na shekara a cikin sansanin kowace ƙungiya. To lissafin gina labarin dai kawai na ji shi ne na je dai bari dai in ɗauka kawai shi gina, amma abu ne da zaka iya nazari cikin ƙanƙanin lokaci ka kaɗan ka. To shine ce. Amma an bayyana cewa ita ma Barcelona yanzu tana nazari cewar ba za ta yi motsi da wuri kan lamarin ɗaukan ɗan wasa Luis Diaz a cikin sansanin wannan ƙungiya ba. Saboda me? Mutuwan Diogo Jota. Liverpool tana cikin alhini a halin yanzu. Na gaya maka babu wani labari da yake fito a cikin sansanin ƙungiyar mashu kawai. Duk maganar Diogo Jota kawai suke na yawan ƙwallaye da ya zira ƙungiyar, ana ta dai wato yin yunƙuri na ganin cewa ba a manta da shi da wuri ba. Za a manta da shi. Rayuwar duniyar nan kan wata bari yan ƙwallon nawa suka mutu ma kafin shi. Dole ne a rayuwa kan sai a hankali. Dan wasa Luis Diaz dai an bayyana cewa shi ma a shirye yake domin ganin cewa ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din, ya ce musu kai ni fa tafiya zai. Ya ce musu yana so ya bar ƙungiyar, yana so kuma ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Rahotannin sun ce a shirye yake, amma akwai rahotanni daga ƙasar Jamus wanda suka fito suka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ta ma riga ta kulle yarjejeniyar albashi da wannan ɗan wasa tun kafin a je ko'ina. Nace to ko yanzu ake buga wasan? A'a, yanzu ne ake fara fafata wannan wasa ƙwarai da gaske. Kuma yanzu ita bayan rikicin ta shine raunin ɗan wasa Jamal Musiala, shine abin da yasa take dogon nazari a wannan kasuwa dangane da maganar inganta tawaga ƙwarai da gaske. Ana maganar Luis Diaz, ana maganar Marcus Rashford, duk suna yunkuri ne na ganin cewa sun ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa domin ya cike gurbin da Jamal Musiala ya tafi bari a cikin sansanin wannan ƙungiya. Eh to ya dai karye kan karyan nan kuma mummunan karya ne, ba karyan wasa ba, amma ba shine ke nufin ba zai da ba. Balle tura kan Antonio Nusa dan wasa ne shi ma da aka bayyana cewa tabbas Barcelona ta bibi lamarinsa kuma tana da bayani mai kyau kan lamarin wannan dan wasa shi ma a wannan kasuwa. Barcelona ne tana nan tana bincike a wannan kasuwa kan dan wasan da za ta ci na gaba domin ganin cewa ya zo ya inganta mata tawaga. A cikin rahotanni, Barcelona ta tabbatar da cewa mai tsaron raganta wannan dan wiwin nan. Eh, wannan dan wiwi sunansa Szczesny tabbas shi ya sabunta kontragi zuwa shekara ta 2027. Ya tabbata cewar shi da Joan Garcia su ne za su ci gaba da tsari baya wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona lamba 1 da lamba 2 a shekara mai zuwa. Kuma nan ba da jima ba an bayyana cewar idan Hansi Flick, idan Marc-Andre ter Stegen zai ce masa ka ɗauki jakar ka tafi ba masanka, zai ga masa. An ce sai dai ba su haɗu ba, amma idansa suna haɗuwa zai ga masa ba ma buƙatar ka, ba ma buƙatar ka. Magana ya riga da ya ƙare, amma dai shi ɗan wiwi yanzu ya ce zama daram dam dam, ba wani maganan wani dogon nazari kan wani lamari. Zai ci gaba da banka wiwin sauta kawai na busa ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, suna zura ƙwallo a ragar Real Madrid. Kai kar su ji wannan bayanin a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.